Watanni 20 ba albashi, ƙorafin matsi da rashin tabbas da wasu ma'aikatan lafiya ke yi a Najeriya. Binciken jaridar Punch ya bayyana cewa sama da ma'aikata 1,500 da ke ƙarƙashin Hukumar Lafiyar Muhalli ta Ƙasa (ARCON) sun kwashe watanni 20 ba tare da samun albashi ba. Wannan matsala dai ta samo asali ne daga matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka a shekarar 2023, inda ta cire wasu ma'aikatu daga cikin waɗanda take ɗaukar nauyin kuɗaɗensu, bisa hujjar cewa za su iya tafiyar da kansu daga cikin kuɗin shiga da suke samu. Hukumar ARCON an kafa ta ne a shekarar 2002 domin kula da tsaftar muhalli da kuma hana yaɗuwar cututtuka a Najeriya. Ta taka gagarumin rawa a lokacin da ƙasar ta fuskanci barazanar cutar Ebola da kuma COVID-19 ta hanyar wayar da kai da sa ido a wuraren da ke da haɗarin yaɗuwar cuta. Sai dai tun lokacin da aka dakatar da tallafin gwamnati, ayyukan hukumar sun fara tangal-tangal, inda ta kasa gudanar da muhimman ayyuka da suka shafi lafiyar jama'a kai tsaye. Ma'aikatan kuwa na fama da ƙuncin rayuwa sakamakon rashin albashi. Sakataren Gwamnatin Tarayya George Akume ya aika da wasiƙa zuwa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana neman gwamnati ta ci gaba da ɗaukar nauyin hukumar, ganin cewa ayyukanta na da matuƙar tasiri ga lafiyar al'umma. Masu ruwa da tsaki sun ce matakin gwamnatin na iya adana Naira biliyan 27, amma hakan na barazana ga lafiya da walwalar jama'a, musamman ma a yankunan da ake fama da tsaftar muhalli. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.